Dogon Dutse na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun masarautun ƙasar Hausa na farko. Asalin mutanen garin na Dogon Dutse Arawa ne, kuma garin ya samo sunan shi ne daga dutsen nan dogo da ke arewa maso gabas da garin. Arawa dai an karkasa su gida huɗu, daga cikinsu akwai Bilawa, Kwanawa, Bozarawa da kuma Yarimawa. To sai dai tarihi ya nuna cewa Kwanawa su ne waɗanda suka kafa garin na Dogon Dutse, kuma sun kasu kashi huɗu kamar haka: akwai Kwana Kasala, Bando, Miko da kuma Yato. Su ne kakannin Kwanawa masu aljana mai suna Gabi ta Dodo Kwana uwar sarki. Haka dai masana tarihi sun tabbatar da cewa Kwana Kasala shine mutum na farko da ya fara riƙe sarautar Kwana. A yau dai an samu sarakunan Kwanawa har guda 20. Wanda ke riƙe da wannan sarauta, wato Kwana na 20, shine Abdulkarim Noma Kaka. Arawa dai an shaide su da riko da al'adunsu na gargajiya da suka gada iyaye da kakanni. A cikin waɗannan al'adu kuma akwai buɗin daji, maimaikon bori da kuma farauta. Sannan sun kasance manoma ne. A yau dai garin na Dogon Dutse ya ƙumshi ƙabilu da jinsuna daban-daban da suka hada da Arawa, Gubawa, Kurfayawa, Goburawa, Buzaye, Hilani da kuma Zabarmawa. To sai ku kasance da shirin don jin tarihin Kwanawa a bakin ɗan Galadiman Kwana na Dogon Dutse, cewa Isa Sumana Ɗanni, tare da ni Sahabi Manu Mamman, jagoran shirin. Kafin wannan masu sauraro, ga wannan.
Wani mai Dogon Dutse.
Wani mai Dogon Dutse, jikan Marwa, abokin ƙaryan Marwa, kowa girma da tsoho na ya san sunan kakanai. Duniya ba ta rago ba, Alhaji Abdulkarimin, ko da lahira ba ta rago ta.
Ni ne Isa Sumana Danni, ɗan Galadiman Kwana na Dogon Dutse. Matsayi wannan na ɗan Galadima shine kamar mataimakin basarake. In bayanan ni ke riko shi a sarki, ni an mai gari. Duk sauran garuruwa da ƙarƙashin masarauta ƙarƙashi na ne suke, da ni ne suke shawara.
Me ake nihi da Dogon Dutse?
Abin da ake nufi Dogon Dutse, shi garin ne Dogon Dutse, amma dutsen nan dogo da kake gani shi ne muharin sunan garin Dogon Dutse. Ga shi duci mai tsawo, saboda biyu ne, a kowancan mai zari, duci mai kafa, wanga shi ko duci dogo ake ce mishi, sunan shi kenan garin ko Dogon Dutse.
To yanzu kamar ita wannan sarauta ta Dogon Dutse, cewa sarautar Kwanawa, da kuma garin na Dogon Dutse, wa ya riga wani?
Da sarautar da garin wani riga wani, shi garin ko da mutanen ba nan na sarautar ta faru ba, ta faru tun da Tullu, an ka zo garin Kwanawa, an ka zo birnin Bando, an ka zo Jiniga, da Jiniga an ka zo Kwakka, da Kwakka an ka zo Shama Tsaga. To da Shama Tsaga na an ka taso, sai ka ce to a koma gangan dutsen can dogo, shi mu harin sunan garin Dogon Dutse.
Kenan dai a taƙaice shi wannan Dogon Dutse ya riga ita sarauta ko?
Na duci ko ina shi duci, wasu sa da an kai duci dogo, shi duci ba mu ko shi aka yi mun zo mun tarda shi, zama na sarauta ta yi wurin dutsen, sai ya ɗauki sunan ta garin, ya ɗauki sunan dutsen. Amma ita sarauta da ta faru da can, ko da an kai ta da can wurin an kai wata, ko da ma sarauniya ta Lugu ta zo ta kafa ƙasar sarauniya, tana akwai dutsen, shi dutsen shi nan dama. Kuma waɗansu suka riga gani ne, na san tamba za su yi, wasu sun ganin dutsen nan da aljanar da annan, su ne waɗanda ake malafawa mutanen sarkin noma, su mahalba ne, sai su biyo su wuce su yi yamma, in suka halbi su komo, sai su zage sai ƙaurar Lahama. To da suke matsafa ne, sai sun ga alamun wancan Ba a rasa aljani. Sun ka tai sun kai tsafe-tsafen da suka yi, sai aljana ta yi musu magana, ta ce, "To lalle ni aljana ta nan na nake zamana, ban shiga harkar kowa. Amma in kuna son ni in zanga zaman ku, ku zo zakkuwa shekara duk ku yi mini tsahi, ku yanke mini bunsuru. In ku yanke bunsuru sai ku roƙi abin da ku so ga shekara sai in ba ku." To su ba su zama, sai su wuce kwana 3 na suka yi sun ka zaka. Su gyara kayan halbin su, su gyara namomin su, sai su zage. In sun ka tai kuma su komo su tsaya. Kenan kaga shekara su guda suka kwana 3 na nan ga. Mu na mutane da sun ka zo Kwanawa, zamanin Kwana da Kau, da sun ka so su sha matsaga, shi ko da Kau koma mai zari na ga maka wannan magana, su ko, shi ko ɗan Galadima Alfa, shi ko sai komo nan a gidan Kenya. Ya kuma wani zama to sannan an kai Dogon Dutse. Ka gani ko da an kafa arewa akwai dutse, shi dutse shi na nan, garin ne a babu. Sai zakko mu ne mun kai gari Dogon Dutse. Su ko waɗancan masu cewa suna sun ka riga gani haka nan ne, su sun ka riga ganin dutsen, kuma su sun ka riga ganin aljannan nan, amma ba su zama, ta yana suke maharbana. In sun kai harbi sai su komo. Da mun ka zamana sai shi Kwana da Kau ya ce musu, "Kun gani aljannar kuka ma tsahi shekara duk bunsuru na ku tsahe mata ko ku tsafa mata. Mu za mu amsar ta, ta komo gare mu shekara duk mu yanke mata sa." Tashi ma sai ta koma aljannar Kwanawa, Ungurnu aka ce mata.
Ita aljanna?
Aljanna sunanta Ungurnu. To ka shi kenan, shi an muharin zaman mu na nan ga, kuma shi an muharin ya zamana ko ka riga mu gari, mu mun riga kai gari. Mu na mun kai gari na Dogon Dutse. Dutse dogo kun gane shi, mu ko mun to mun tarda mun kafa gari. Ga inda magana.
Kenan ma'ana ku kuka samu wannan garin suna Dogon Dutse?
Ƙwarai ko, maganar da ya tashi shi Kwana, ɗan Galadima Alfa, sannan bai zan Kwana ba. Yace kaga dutsen can dogo, can zan kafa gari na Dogon Dutse. Muna muka samu garin suna haka nan.
To su waɗanda suka fara ganin dutse, su waɗannan mahalba, Arawa ne ko kuma ba Ara ba ne? In Ara ne, wani jinsin Arawa ne?
Arawa ne, Lafawa aka ce musu. Arawa ne, su Lafawa nan Arawa ne. Cikin bincike wanda ni na kaina, su ban san ko sun san da haka nan ba. Suna cikin zuri'ar Sarkin Tudu Mun Zaka, Tudawa ne asalinsu. Amma ban san da in sun san da haka nan ba. Ni na bincike wanda ya gwada mini da cewa su Lafawa Tudawa ne.
Daga cikin jinsuna na Arawa, jinsi nawa ne?
To jinsi, in an ce jinsi sai ka ga kamar yawan mutane. Gida nawa ne za ka ce mini sai in gane.
To gida nawa ne su Arawa?
Yanzu can su gare su, ba su rawanin sarkin arewa. Na ga maka azance maka ka gani akwai Bozarawa, akwai Bilawa, akwai Yarimawa. Su Bila na su sun ka rabu biyu, sun kai Bilawan gabas. Dan lainin gabas gidan Bagage, lokacin sarkin arewa Bagage ya ɗauki iko, bai samu shiga cikin gidan sarauta sai kuma dabra ya ta yi gida ne. To su ko yanzu ɗan za sarauta sai su rabu biyu. Mutanen wancan Bilawa na gidan Koshe su da ɗan takara, Bilawa na gidan sarkin arewa Bagage su su da ɗan takara.
Kenan
su huɗu kenan can gare su. Mu nan ga Kwanawa, mu ba mu da wani bambanci. Muna da gida huɗu na gaya maka, amma duk Kwanawa ne. Su ko Tudawa su ma haka nan ne. Rafawa waɗanda mutanen sarkin Rahi su ma haka ne su take.
Su ma gida huɗu huɗu ne?
A, su guda guda ne, da Tudawa da Rafawa. Su ba su yi gidaje daban-daban ba, sai dai sun yi garuruwa daban-daban. Har sarauta ta zan kamar gardama su Tudawa. Kaga asalin su dai Tagwan. Da Tagwan wanda an ka, da Tagwan ana zamanin sai guda ƙaramin ƙane. Dan su wurin sarauta su tarkamata suke yi. Sai tarkama ta ɗauki ƙaramin ƙane, sai yanne sun ka ce ba su yarda ba.
Mece ce tarkama?
Tarkama, ba san tarkama ba, ka yi zaman ka na duniya. Tarkama wani tsahi ne da ake yi wanda ga gwadin wanda ya yi laihi ko ko wanda aka so shi zan sarki. Tsahi ne ake yi da kare a aza mutane. To gawan nan ta kare da can bisa kai take tafiya da mutane, ita gwara su suka zuwa inda duk mutum ya, kamar a ce an yi sata, an rasa ko na ya sata, to sai ta gwadi wanda ya sata nan.
Ko ina shiga sai ta bi, duk inda bi sai ta bi, sai ta gwade shi. To in za a yin sarki, sai ƴan sarki su zo a yi tarkama, sai ta zo ta gwadi wanda zai zama sarki, shine tarkama. To su ta sarauta da Rahawa da Tudawa ta asali ba ta yanzu ta zamani ba, da tarkama na suka ɗan takar su, ba a zaɓe. Da suka ga zaɓe ya zo, duk ya kashe waɗannan.
A taƙaice dai ita wannan al'ada ta ɓace kenan, yanzu zaɓe ne ake yi ko?
Su zaɓe, duk zaɓe aka yanzu, ko wani ba sarki zaɓe shi na kai. To sai da tarkama ta gwadi ƙaramin ƙane, sai yannai sun kace ba su yarda ba, sai abin zan tashi hankali, sai yayi zuciya ta so ya komo ya gurguso da Tagwan, ya yi garin Tanciya. Yanzu yana suka zamme kenan. Ka gani yanzu Tanciya mai gari gare ta, sarkin tudu nuna shi can Tagwan da asalin su shike, su ko su mai gari da nan Tanciya. Wasu sun ka tashi sun ka koma bisa tudu, sun kai garin Kalgo, kuma cikin su na yamma sun ka hito su dai waɗanga tudawan gari gani su da garin Digido ana ta sarkin yamma. Ba wata sarauta tana arya ta sarkin yamma dan ya ta yammana ya komo an ka tsaye su yammawa da yi gari ne sai zan sarkin yamma. To kuma akwai kashi guda shi ko wanda ya ƙi zama tare da wanda abba sarake, ya ta yi garin Takare. To kuma da nan suke da gonakin su gari biyu da aka ce ma Gurmen Kore da Gurmen Kumci, Girmen Kumci. Kaji suke su ko nasu da kasani dai zancen waɗancan sarautu ne na so ka gane su ka ji a bakin su.
To yawa, Kwana Alfa da kuka ce shine ya kafa garin Dogon Dutse, wace shekara ce ya zo nan ya kafa wannan garin na Dogon Dutse?
To ni ka san ban bani aiki da shekaru, saboda duk waɗansu ka bani tarihi babu da zance shekara, babu da ya min zancen shekara. Amma abin da ni riƙe wanda ni sani shina nan kwana ne an kai yaƙin da